أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka ga topic shine raddi ne zuwa ga wani wanda ake ce masa Muhammad Awwal, mazaunin Amerika. Kwanaki saboda yanda na ga salon yanda yake wa'insu abubuwa, na yi yunƙuri na aika masa saƙo. Haka ‘yan uwana suka biyo bayana da aika masa saƙo. A maimakon ya dubi saƙon da aka aiko zuwa gare shi da idon basira, ya dubi saƙon da aka aiko zuwa gare shi da fuska ta karɓar gaskiya, sai kuma ya yi ƙoƙari ya fanɗare, ya shiga jeji. Shigarsa jeji kuma sai ya ƙara tona wa kansa asiri. Daman na faɗi, na ce shi ba malami ba ne, ya je ya karatu. Wallahi muna da buƙatar mu sami ‘yan uwa jajirtattu waɗanda za su taimaka su kama mu yi da'awa ta musulunci. Wallahi muna da buƙatar su, amma masu karatu muke da buƙata, ba jahilai ba. Haka kuma masu hankali muke da buƙata, ba wawaye ba. Muna son ci gaba na da'awan musulunci. Wallahi kai, musulunci ya fi mana komai, aƙida ta musulunci ta fi mana komai, saboda shi muka zo yi cikin wannan duniyar. Shi yasa ba mu damu da wani abu ba wallahi sama da addini, wallahi. Kuma ba komai ke gabanmu ba wallahi in ba addini ba. Muna son ci gabansa, amma ci gaban da zai haifar masa da ɗa mai ido, ci gaban da zai haifar masa da mabiya, ci gaban kuma da zai tabbatar da addini tsantsa, shi muke da buƙata. Kisa muna da buƙatar ‘yan uwa masu da'awa, amma bisa ilimi ba bisa jahilci ba. Muna da buƙatar ‘yan uwa masu da'awa, amma bisa hankali ba bisa hauka da tashanci ba. Wallahi muna da buƙata, mun fi kowa buƙata, saboda mun san addini nan ba namu ba ne, kuma ba za mu iya taimakon sa mu kaɗai ba. In ka dubi yanda ake yaƙi, to haka shi ma yaƙi na karantarwa yake. Za ka ga yaƙi in aka fito rarrabuwa ake, ba a tsayawa a waje ɗaya. Za ka ga gaɓa-gaɓa ake sa sojoji. To haka tsarin da'awa na musulunci yake. Kai ka iya kama can, ni na iya kama can, kai ka iya toshe can, ni na iya toshe can. Duk gaba ɗaya in muka kama muka haɗu sai musuluncin ya samu ɗaukaka. Ke sa muna da buƙata, amma a je a yi karatu, a fahimci haƙiƙanin abin. Shi yasa yana daga cikin abubuwan da malama suke kawowa daga cikin sifatud da'i, suka ce labudda an yakuna aliman bima yad'u ilaihi, dole ne ya kasance masani ga abin da yake kira zuwa gare shi. Saboda in jahili ne shi ya zo yana kira, shi a ganinsa cewa daidai yake kira a zo a bi, Amma saboda jahili ne, ba daidai ba ne a hakika, saboda bai fahimci abun ba, bai san abun ba, bai karanci abun ba, bai gane abun ba, sai ya ringa jan mutane zuwa ga halaka. Shi a ganinsa zuwa ga tsira yake jan su. Shi yasa daga cikin sifatid da'i, la budda an yakuna aliman bima yaɗu ilaihi. Saboda Allah ne yake gaya wa Annabi Muhammad da duk wanda ya bi Annabi Muhammad cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace wannan shine tafarki na da nake kira zuwa ga Allah ala basirati, akan basira, akan ilimi. Shi yasa da'awa ba za ta yi ba sai da karatu. Da haka zan saka, idan na saka kai bayani, sai in koma, sai kuma in ma ta'aliki kan abin da ka faɗi. Maganar ka ta farko da ka fara faɗi shine ka ce wa'insu suna sa mutane wuta, ka ce wa'insu suna kafirta ƴan uwansu musulmai, wane kafiri ne, wane ɗan wuta ne, wane kaza, wane kaza, haka ka faɗi. Wanda kace manyan maluma, kace a ƙasar Najeriya. Muka fito muka yi ma tahaddi, muka ce ka nuna babban malami daga cikin manyan malaman sunna da ya aikata wannan abu. A maimakon ka ce kuskure kai, ka ce sabqul lisan ka samu, sai ka ƙara yankan jeji, ba ka nuna ba, kuma ka ci gaba da surutu, ka ƙara maimaita abin. Wannan ƙin gaskiya kenan, son zuciya kenan. Ai ma gyara, ai ma tahaddi, ka kawo, ka ƙi ka kawo, kuma ka ƙara zuwa ka maimaita abin. Kaga son zuciya kenan. Ya za a yi mu fahimci gaskiya kake so ka faɗi? Yaya za a yi mu fahimci cewa gaskiya kake so ka tabbatar? Yaya za mu fahimci gyara kake so? Ka kawo abu, an ce ka kawo wanda ya ka kasa, kuma ka ƙara maimaitawa. Kaga ai son zuciya kenan. Kuma mun gaya ma kai ba karatu ne da kai ba, ka je kai karatu, ka ƙi. Ka ƙara fitowa kai wa manzon Allah ƙarya, ka janyo, ka haɗo larabci, ka ce manzon Allah ya ce. Kuma yanzu wannan ma in za mu ma tahaddi, yanda ka kasa kawo malamin da ya ce wani ɗan wuta ne, shi ma wannan na san wallahi ba za ka iya kawo hadisin ba, amma za ka ƙara maimaitawa. Allah ya kyauta. Za mu sa ka ka faɗi. A maimakon ka gyara, sai ka ƙi ka gyara, sai kuma ka ƙara maimaitawa. Tsaya mu ji abin da ka ce.
Kuma kafin na shiga cikin karatuna, na tuna da wani abu, kuma wannan ni zan faɗa ne, kuma I hope ya yi nisa kowa ya ji, saboda ana ɓata mana usulubin da'awa. Su ake ɓatawa? Manyan malumanmu, hasatan ma ƙasar Najeriya. Mutum ya rinka cusa ɗan uwansa a cikin wuta, mutum ya rinka zagin wannan musulmi ɗan uwansa, wannan ɗan wuta ne, wannan yayi kaza, wannan kaza, wannan kaza. Yanzu wutar naka ne, kai kai wuta, kai ka tabbatar da cewa kai zaka shiga aljanna, me hujjarka?
Kun ji abin da ya faɗi da farko, aka ce ya kawo babban malami cikin ƙasar Najeriya wanda ya aikata wannan abu. Ya kawo babban malamin da ya aikata. Babu. Kawai abu ne ya cika zuciyarsa na ƙiyayyar da'awa ta tauhidi da tsoratar da mutane shirka. Wannan ne baya so, so yake yi a ƙyale musuluncin kara zube. Kowane mahaukaci ya zo ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya faɗi mummunan abu cikin musuluncin, a shiru, haka yake so.
Shi yasa da ya tashi ya faɗi abin da yake ba haka ba, kuma aka ce ya kawo ya nuna malamin yake, saboda babu sharri yayi, sai kuma ya ƙara fitowa ya sake maimaitawa. Ku saurara ku ji maimaicin da ya gashi.
Ikon Allah da ƙarfinsa da ƙudurarsa da ilimin da Allah ya watso a
Ba wannan nake so in fara sawa ba, ku bari wannan.
Tsoro, kun shiga wuta, kun shiga wuta, haramu ne, wannan dan wuta ne, wannan dan kaza ne. Mu da bai shige na fa, waɗanda ke waje su ko suna tsoron shigowa, kada a sanya su cikin wuta. Yanzu wannan an tafi ne ko an dawo ne? An tafi ne ko an dawo ne? Kurun malam, kai wa'azinka. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kurun usulubin manzon Allah mutum ba zai iya ba.
Ya ce kuskure ya yi, shi ba haka yake so ya ce ba. A maimakon ya ce a'a, ba wani babban malami da yake yi, sai ya zo kuma ya ƙara maimaitawa saboda ya ji. Yan uwa, ku yi haƙuri, network ne ya ɗan ba mu matsala. To gashi abin da ya faɗi. A maimakon da aka yi masa gyara, aka ce ba daidai ba ne ya faɗi haka, sai ya ƙara zuwa ya sake maimaitawa.
Kuma kafin na shiga cikin karatuna, na tuna da wani abu, kuma wannan ni zan faɗa ne, kuma I hope ya yi nisa kowa ya ji, saboda ana bata mana usulubin da'awa. Su ake batawa? Manyan malumanmu, hasatan ma ƙasar Najeriya. Mutum ya rinka cusa ɗan uwansa a cikin wuta, mutum ya rinka zagin wannan musulmi ɗan uwansa, wannan ɗan wuta ne, wannan yayi kaza, wannan kaza, wannan kaza. Yanzu wutan naka ne? Kai kai wuta? Kai ka tabbatar da cewa kai zaka shiga aljanna, me hujjanka?
To bayan an gyara masa, a maimakon ya zo ya janye, sai ya ƙara zuwa ya ƙara
Tsoro, kun shiga wuta, kun shiga wuta, haramu ne, wannan dan wuta ne, wannan dan kaza ne. Mu da bai shige na fa, waɗanda ke waje su ko suna tsoron shigowa, kada a sanya su cikin wuta.
A maimakon ka tuba ka gyara wannan magana, ka karɓi gaskiya, sai ka ƙara zuwa ka ƙara maimaita ta. Har yanzu mu nema tahaddi, har yanzu mu nema tahaddi cewa wannan abin da ka faɗi ahli sunna ba sa yi, kuma ba wani babban malami da yake wannan abu, ba wani babban malami da yake wannan abu. Amma tsaya mu nuna ma a aƙidan mu na ahli sunna ba ma wannan mu. Wannan gashi cikin al-aqidatu tahawiyya ne, al-aqidatu tahawiyya. Kaga abin da yake aqida na ahli sunna wal jama'a kenan. Wala nunazzilu ahadan minhum jannatan wala naran. Kaga wannan shine aqidan mu. Ba ma saukar da wani mutum daga cikin musulmai aljanna ko wuta, ba ma yi. Duk wani wanda zaka ji ya zo ya ce wani ɗan wuta ne, to bai fahimci sunna ba. Duk wani wanda zaka ji ya zo ya ce wani ɗan aljanna ne, to bai fahimci sunna ba, bai karanci manhajin ahli sunna wal jama'a ba. Saboda duk yanda ya kai ga kyautatawa shi mutum, duk yanda ya kai wa biyayya wa Allah shi mutum, duk yanda ya kai wa salahanci shi mutum, zato ake masa na alkhairi a aqida ahli sunna wal jama'a. Kamar yanda duk yanda mutum ya kai wa sabo, duk yanda mutum ya kai wa munana halayya, duk yanda mutum ya kai wa saɓa wa Allah, zato ake masa mummuna na cewa kada ya je ya haɗu da azabar Allah. Ji masa tsoro ake yi, amma ba cewa ake ɗan wuta ba ne. Bakka da wannan malamin, kuma ba aqida ahli sunna wal jama'a bace. Baka da wannan malamin da yake haka. A maimakon ka janye kuskuren ka, sai ka ƙara tabbatar da shi. To mu ba aqidan mu ba ne, kuma ba wani babban malami da yake haka.
Aqidan mu shine wala nunazzilu ahadan minhum jannatan wala naran. Ba ma saukar da wani daga cikin musulmai aljanna wai saboda kyawun aikinsa, ko mu saukar da shi wuta saboda munin aikinsa, ba ma haka. Ke sa bakka da malamin da yake wannan abu. Kai dai in wani abu ne ke damun ka a zuciyarka, fito da shi kawai. Amma kakkai sharri, kakkai kage, ka faɗi abin da ba a yi ba ka ce an yi. In wani abu ne ke damun ka, ka fito da shi ka faɗi, sai a tattauna. Amma dai wannan ba aqidar sunna bace, kuma sharri kai wa malaman mu na Najeriya manya, sharri kai musu. Ba wani babban malami da yake wannan abu. Sa'annan ba haka muke ba. Wala nashhadu alaihim bi kufrin wala bi shirkin wala bi nifaqin ma lam yazhar minhum shay'un min zalika wa nadharu sara'irahum ila Allah ta'ala. Wala nashhadu alaihim bi kufrin, sa'annan ba ma shaida gare su su musulmai da kafirci. Wala bi shirkin, sa'annan ba ma shaida gare su da shirka. Wala bi nifaqin, ba ma yin shaida gare su da munafunci. Ma lam yazhar minhum shay'un min zalika, mutuƙar wani abu daga hakan bai bayyana daga gare su ba. Kuma ko ya bayyana ma, ba ta'ayini muke kawai dan mutum ya aikata shirka sai mu ce masa mushriki ba ne, ba haka muke ba. Muna da dawabit. Ba ma takfirul muayyan illa ba'da iqamati hujjati, illa ba'da izalati shubhati an al-muta'awwil wal jahili wal ma'zuri. Haka muke aqidan mu. In wa'insu kake nufi, ka fito ka faɗi su waye, amma ba ahlus sunna ba. Sa'an nan kuma abin da ya ɓuya na abin da ke cikin zukatansu, muna barinsa ne zuwa ga Allah Maɗaukaki. Shi yasa muhallin shahid, wala nunazzilu ahadan minhum jannatan wala naran. Wannan shine aqidan mu ta ahlus sunna wal jama'a. Ka ce muna sa mutane a wuta, sharri kai. Ka ce wani babban malami a Najeriya yana wannan, sharri kai, kage kai. Ka nuna shi, haka fa muka ce fa ka nuna shi, amma ka kasa nuna, kuma ka ƙara zuwa ka maimaita. Kaga son zuciya kenan. Sa'annan mu ƙara komawa cikin al'aqidatul wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tsaya ka ji abin da yake faɗi dangane da masu saɓan Allah. Masu saɓan Allah. Bayan Ibn Taymiyyah ya ce: faslun wa min usuli ahli sunnati wal jama'a anna ad-din wal iman qawlun wa amalun wa qawlul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarihi, wa anna al-iman yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyati. Tsaya ka ji mahallin sha, sai ce: wa hum ma'a zalika, su ɗin ahli sunna tare da haka, la yukaffiruna ahlal qiblati, ba sa kafirta ma'abota alqibla musulmai, bi mutlaqil ma'asi, kawai saboda sun saba wa Allah, wal kaba'iri, saboda sun yi babban zunubi. Sai ce kama ya fa'aluhu al khawariju, kamar yadda khawarijawa suke aikatawa. Wannan aqidar khawarij ne kake so ka ƙaƙaba manyan maluman mu na sunna. Aqidar khawarij kake so ka laƙanawa mabiyanka waɗanda ba sa fahimta komai, ka ce ahli sunna ne suke yi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce: bal al ukhuwatu al imaniyatu thabitatun ma'al ma'asi. Bari dai ukhuwa imaniya, ƴan uwantaka na imani, tabbatacce ne tare da saɓan Allah da mai shi yayi. Sa'annan ya kawo aya ko ayoyi. Da haka mu ba haka muke ba. Ka dai je inda ka samo waɗanda suke yi, ka samo kai.
Waɗanda suke wannan kafirce-kafircen masu Shehu Tijjani ne ma. Su Shehu Tijjani ne, su ne suke irin wannan abin da Khawarij suke yi. Su Shehu Tijjani kuma gashi cikin littafin nan Al-Ifadatul Ahmadiyyatu li muridi sa'adatul abadiyyati, gashi littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, gashi in ka duba cikin shafi na 108, shafi na 108, su Shehu Tijjani ne suke irin wannan. Tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani mu ba daidai ba ne, ta'addanci ne a aƙidar mu na ahli sunna, kafirta musulmi ne mu. Cikin magana ta 112, tsaya ka ji Shehu Tijjani ya ce kafarta, kaga ya kafirta mutum. Kafarta, wanda kake yin magana da shi kake gayawa ka kafirta. Haka Shehu Tijjani ya kafirta wanda yake yin magana da shi, ya ce kafarta, ka kafirta. Yace qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace kafarta, ka kafirta. Shehu Tijjani ya kafirta musulmi. Yace wa musulmin ce ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace musulmin ya maimaita kalmar shahada, ya kafirta shi. Tsaya ka ji dalilin kafirtawa. Suka sharhin kafirtawa da Shehu Tijjani yayi, suka ce wa za wannan na cewa kafarta, ka kafirta, kafirta musulmi da yayi, qalahu ya faɗe shi ne, ya kafirta shi ne. Qalahu ya faɗe shi ne li rajulin, ga wani mutum, ja'a yusallimu alaihi, ya zo yana wa Shehu Tijjani sallama. Wa za qalahu li rajulin ja'a yusallimu alaihi, Shehu Tijjani ya faɗi wannan ne na kafarta ɗin ga wani mutum da ya zo yana wa Shehu Tijjani sallama. Tsaya ka ji aikin da ya yi. Wa qabbala al-arda bayna yadayhi, sai mutumin ya sumbaci ƙasa a gaban Shehu Tijjani. Fa zakarahu, kawai sai Shehu Tijjani ya ambaci wannan, ya ce kafarta, ka kafirta. Ga masu aqidar khawarijawa nan masu kafirtawa babu iqamatul hujja. Wa amarahu, ya kuma umarci wannan mutumin bi tajdidi aqdin nikahi, da sabunta ɗaura aure, saboda ya kafirta shi, ya fitar da shi daga musuluncin. Li'anna nikahahu fasakha bizalika, wai saboda aurensa ya ɓaci da aikin da yayi, da haka sai ya kafirta shi, ya ce kafarta. To ga masu kafirtawa nan. Wannan littafin na 'yan ɗariƙa ne, ba wai a'a littafi ne na wahabiyawa ba. Ga wannan mu ta'addanci ne a tafiyar suna, kafirta musulmi ne. Babu iqamatul hujja, kawai ka kalli mutum ya sumbaci ƙasa a gaban ka ka ce masa kafarta. Shehu Tijjani ya zo ya nema sallama, ko sallamar da ya zo yana yi masa ɗin ma, ai ya kamata ya kalle ta a matsayin shi ɗin musulmi ne fa. Amma ya zo ya masa sallama, ja'a yusallimu alaihi, duk da aka sai da ya kafirta shi, ce kai kafiri ne, ka kafirta. Wannan takfirul muayyan ne, yana kuma da ƙa'idodi kafin a yi. Amma Shehu Tijjani bai amfani da kowace ƙa'ida ba, mutum ya masa sallama yana kafirta shi. Ya sumbaci ƙasa a gabansa kawai ya ce ka kafirta, ya masa sallama amma sai da ya kafirta shi. To ga masu kafirtawa nan, ka fito ka ba mu amsa akan wannan. Ka fito ka ba mu amsa akan wannan. In kuma ba magana kake ta buɗe littafi a karantawa, sai mu fita harkarka. Sai kuma abu na uku wanda tahaddi ne zan ma kai wa Annabi Muhammadu ƙarya. Muhammad Awwal Gana, kai wa Annabi Muhammadu ƙarya, ka ce ya faɗi kuma bai faɗi ba. To za mu gaya ma, dan irin wannan ne ake yi ka ce an sa a wuta ɗin. To ni kuma zan faɗi ɗin. To ka sani, duk wanda ya wa Annabi Muhammadu ƙarya, to ya tanadi gurin zamansa a wuta. Haka ya ce, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, au kama qala rasul. Yace duk wanda yayi min ƙarya da gangan, to ya tanadi gurin zamansa a wuta, in ji Annabi Muhammadu.
To Muhammad Awwal, kai wa Annabi Muhammadu ƙarya. Irin wannan ake faɗi ka ce an ce ɗan wuta ne, amma ka ai ban ce ma ɗan wuta ba ne, na dai faɗi abin da kai. To irin wannan ake faɗi saboda baka da fahimta, ba karatu ne da kai ba. Kawai a'a, kutse kai cikin da'awar. Irin wannan ake yi, kake ɗauka kake canja magana saboda wani datti da kake da shi game da malamin sunna. Ka fito ka nuna malamin da ya faɗi haka, ka fito ka nuna shi, shine abin da muke so. Mu ba aqidan mu ba ne. Wala nunazzilu ahadan minhum jannatan wala naran, shine aqidan mu. La nukaffiru ahadan min ahli alqiblati bi dhanbin ma lam yastahillahu. Annan mu shine aqidan mu. Sannan in kuma takfirul muayyan muke yi ko zani yi, akwai dawabit, akwai shurut. Sai an samu tahaqququ shuruti, sai an samu intifa'ul mawani'i, sa'an nan ake tabbatarwa da mutum hukunci. Saboda at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatun. فالأصل عند أهل السنة والجماعة أنهم يفرقون بين الحكم المطلق على من ارتكب شيئا من ذلك بقول أو فعل، وبين الحكم على مسلم معين إلا إذا أقيم عليه الحجة. Mu haka muke. Shi yasa wannan kaje ka samo inda dai manyan malama suke yi cikin Najeriya, amma dai ba dai ahli sunna ba. In ƴan ɗariƙa kake nufi, ka fito ka faɗi, amma ka ce manyan malama baka da wajen. A maimakon ka janye ka nuna kuskure ka yi, sai ka fito ka ƙara maimaitawa, baka kawo kuma wanda ya yi ba. Kaga son zuciya kenan. To yanzu kai wa Annabi Muhammadu ƙarya, ga kuma ƙaryar da kai wa Annabi Muhammadu. Tsaya mu ji abin da yake Annabi Muhammadu ya ce. Kai wa Annabi Muhammadu ƙarya, irin wannan muke faɗi, aikace an kafirta.
Ikon Allah da ƙarfinsa da ƙudurarsa da ilimin da Allah ya watso a duniya, ka tabbata dan guntsiri aka baka. Manzo Allah yana faɗa mana wai al-ilmu qattura, ilimi kamar kasan bakin teku ne, kamar turbaya ne. Yanzu ka sai kasan bakin teku, in ka ɗebo ƙasa da hannu, za ka iya ƙididdiga.
Muhammad Awwal, kai wa Annabi Muhammadu ƙarya. Da Allah ka kawo inda Annabi Muhammad ya ce al-ilmu katturabi. Da Allah ka kawo wajen. Da Allah ka kawo inda Annabi Muhammad ya ce al-ilmu katturabi. Da Allah ka kawo gurin. Muhammad Awwal, Annabi Muhammad ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, aw kama qala ar-rasul. Yace duk wanda yayi min ƙarya da gangan ya tanadi gurin zaman sa a wuta. Annabi Muhammadu haka ya ce. Ga hukuncin yi wa Annabi Muhammadu ƙarya nan mun faɗi. Mun faɗi hukunci. In ka ga dama ka ce mun ce ma ɗan wuta. In ka ga dama ka faɗi haka, ka ce mun ce ma ɗan wuta, in ka ga dama. Amma dai mu dai mun gaya ma saƙon Annabi Muhammadu. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yayi wa Annabi Muhammadu ƙarya ya tanadi gurin zaman sa a wuta, wannan shine hukunci. In ka ga dama ka ce na ce ma ɗan wuta, tunda kai haka ai kake.
Ikon Allah da ƙarfinsa da ƙudurarsa da ilimin da Allah ya watso a duniya, ka tabbata dan guntsiri aka baka. Manzo Allah yana faɗa mana wai al-ilmu qattura, ilimi kamar kasan bakin teku ne, kamar turbaya ne.
An ce ka je kai karatu, ka ƙi ka je ka yi. Ka fito ka nuna mana inda Annabi Muhammad ya ce al-ilmu kattarab. Ka fito ka nuna mana kai wa Annabi Muhammadu ƙarya. Kai daga jin yanda yake ka san ba karatu ne ba, daga jin yanda yake faɗi kai ka san ba karatu ne ba. Ka fito ka nuna mana hadisin, abu biyu kenan. Ka fito ka nuna babban malami da ya nuna wani ya ce ɗan wuta ne.
Kuma Allah na tuba ma, banda ma son zuciya, hatta waɗanda suke raɓar sunnar suke zage-zage da tashanci, ƙyale su muka yi, banda dai son zuciya. Duk wanda ya zo ya kauce, sai mun zo mun ce a'a, ba tafiyar sunna ba ne. Duk wanda ya mayar da tafiyar sunna khawarijanci, sai mun fito mun haska shi. Kawai saboda mai tsara manhajin, saboda tsara usul ɗin. Amma saboda son zuciya, ka ƙaƙaro abu, ka ƙirƙiro abu, ka ce wai malami babba cikin malaman sunna suna cewa wani ɗan wuta ne. To ka fito ka faɗi malamin. Mu ba aƙidan mu ba ne. Duk yanda ya kai wa kyautatawa shi mutum a aƙida na sunna, ba ka cewa ɗan aljanna ne, babu. Wannan shine aƙidan mu. Duk mutum yanda ko a masallaci yake kwana, yake yini, ya ƙarar da rayuwarsa a nan, a manhajin Ahlus sunna haramun ne ka kalle shi ka ce ɗan aljanna ne. Haramun ne. Ko yaya akai, haramun ne. Sai dai ka ce mana kyautata masa zato. Haka dukkan mutum yanda ya kai wa zunubi, wa saɓan Allah, wa ƙetare iyaka, haramun ne ka kalle shi ka ce ɗan wuta ne. Ai wutar ba a nan take ba, a can take. Amma dole a faɗi hukunci, dole a faɗi, saboda wanda zai ji tsoron Allah ya gyara, ya ji tsoron Allah ya gyara. To ku faɗin hukuncin ne kuke ɗauka cewa ai cewa ake wane kai ɗan wuta ne. Faɗin hukuncin ne ba kwa so. So kuke a ƙyala al'umma su ta shirka, su ta kafirci, ka a gyara. Gyara wanne yake damun ku. Na ce irin tur da irin kuma da a ce in aka yi shirkan ne kuna fitowa kuma da kowane usulubi, da kowane usulubi, ku ce a'a, wannan shirka ne, ku ce ba daidai ba ne, to gwara-gwara ma. Amma kwata-kwata ba kwa wannan. Sai dai masu yi sai ku yi musu sharri, ku ci dunduniyarsu, saboda ƙarancin ilimi da kuke da shi. Ka zo ka ce Annabi Muhammad ya ce wai al-ilmu kat-turabi, sai ka zo ka nuna inda Annabi Muhammad ya faɗi wannan. To kai wa Annabi Muhammadu ƙarya. An gaya ma haka ake yin da'awa? Ba haka ake da'awa ba, karatu ake zuwa a yi. Allah ya kyauta. Za a sa number waya. Allah ya sa mu dace. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ka. Wai al-ilmu kattura, kai ka ta ƴan ɗariƙu ne. Allah ya kyauta. Ga number waya nan nasa. In kana da inda hadisin yake, sai ka zo ka gaya mana, ko ka turo a gaya mana. Kuma in kana da malami babba da ya ce wani ɗan wuta ne, sai ka zo ka kawo mana shi, ko ka turo a kawo mana. Allah ya kyauta. Ga number waya nan nasa. Allah ya raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ya sa mu dace. Ga number nan nasa. In kana da wanda ya faɗi, ko in kana da gurin da manzon Allah ya ce al-ilmu kat-turab, to zo ka kawo. Ko in kana da babban malamin da yayi wannan abin, zo ka faɗi sunansa. Ai yafi. Kaga sai jama'a su guje shi, sai su fahimci ba ahli sunna ba ne shi. Yana da kyau ai ka zo ka faɗi ai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ka ganar da mu. Ga ba nan nasa. Kuma masu kafirtawa ai ga su, gashi cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, ga masu kafirtawar. Mutum ya zo ya sumbaci ƙasa a gabansa, Shehu Tijjani ya ce kafarta, ya ce ka kafirta. Qul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Aka ce wa za qalahu li rajulin ja'a yusallimu alayhi wa qabbala al-ardha bayna yadayhi fa zakarahu wa amarahu bi tajdid aqd an-nikahi li'anna nikahahu fasaqa bizalika. Kawai Shehu Tijjani ya kalle shi ya ce ka kafirta. Domin wannan ta'addanci ne cikin aqida ahli sunna wal jama'a. Ga masu kafirta wannan. Ga masu kafirta wannan. Allah ya kyauta. Ga nan ba nan nasa. Da Allah ka zo ka nuna mana inda manzo Allah ya ce al-ilmu kat-turab, ko ka turo a nuna mana. Ka zo ka nuna mana kuma malamin da ya ce wani dan wuta ne cikin manyan malaman mu na Najeriya. Da Allah ka zo ka nuna. Ko kuma ka turo a nuna. Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am.
Akaramakallah, barka da.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, da wa muke magana? To dan uwa, kana da matsalar network fa. To kana da matsalar network, dan uwa. Kana da matsalar network, za mu sauke ka mu ɗauko wani. Kana da matsalar network. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kana da matsalar network da Allah. Har yanzu muna jira. Ai ƙarar da mu za a yi ko inda manzo Allah ya faɗi ko inda wani malami ya aikata. Muna jira. Haka wannan ya nuna kowaye kai, an ce ka je kai karatu kaki. Haka kake yin kai da awon musulunci, to wani musulunci za ka yi kira zuwa gare shi? Kana janyo ƙarya ka jingina Annabi Muhammadu. Da wannan ne zaka ce su bi manzon Allah da hadisin ƙarya ko da hadisan ƙarya? A hakan zaka shigo da su cikin addinin musulunci da yawa Annabi Muhammadu ƙarya? To wani addinin zaka nuna musu na Annabi Muhammadu? Ai addinin Annabi Muhammadu baya cikin hadisan ƙarya ai. Ha, baya cikin hadisan ƙarya. Ha, baya ciki gaskiya. Malam Muhammad Awal, addinin manzo Allah baya cikin hadisan ƙarya wallahi. In zaka je ka koyi hadisai, ka je ka koya cikin hadisai ingatattu, sai ka kira zuwa ga musulunci. Amma kira da hadisin ƙarya ba dai ai musuluncin na ƙwarai ba, sai dai na suna. To ina ganin har yanzu ba wanda ya kira. Wancan kuma yayi kira ba shi da network. Ina ganin zan tashi. Kada in tashi jama'a su ta kira fa, kada in tashi jama'a su ta kira, dan wayansu sai na tashi suke kira na. Kuma kana da abin cewa zo ka faɗi a gaban jama'a, ba sai na tashi kai kira na ba. Assalamu alaikum.
Samun lafiya.
Lafiya ƙalau, ya wajen?
Ya, alhamdulillah malam Nura Ma'azu Soron Ɗinki.
Malam Nura, muna jin ka.
Na ga ana shiri malam, ya gari, ya abubuwa, ina ma fatan alkhairi.
To ni ma ina ma fata alkhairi Malam Nura. Ka dawo kenan.
Masha. Ai suwa wallahi ina can har yanzu, wallahi ban dawo ba, har yanzu ina Agadez.
To Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya kiyaye.
Ina ma fatan alkhairi, Allah ya taimaka.
Nagode, jazakumullahu khairan. Nagode. To, kamar yadda nake faɗi gashi zan fa tashi fa, kada in tashi kai kira na. Kada in tashi kai kira na. Assalamu alaikum. Ka yi kira ne shiri? Ka yi kira ne shiri? Eh to ai ta ba tana ake kira ba. Wani ne ya kira direct, amma na kulle, ba direct ake kira ba yan uwa, an sa number kira ne amma ta WhatsApp ake kira. Wani ne ya kira. Shi yasa zan tashi. Kada in tashi wani ya kira na. In kana da abin cewa zo ka faɗi a gabana. Kada na tashi kai kira na. Ko da yake ai ba ma a yin kira na gaskiya akan tattauna abin da na faɗi. Duk wanda ya ce ma ya yi kira na, ƙarya yake. In na zo na yi raddi, Wani ya ce ya yi kira na mun tattauna akan raddin da na yi. Ya ce littafin da na karanta ko kuma a'a abin da na faɗi ba haka ba ne, ka ce ƙarya yake yi. Ba mai kira na. Duk wanda yake da wani abin cewa ya zo ya faɗi kafin na tashi. Saboda in wani ya je ya faɗi a wani wajen, ba na zuwa in kalla. Saboda rashin zuwan da ya yi ya nuna ni ba tsararsa ba ne. To shi yasa wallahi ba na zuwa. Amma in ya cika ya isa, sai ya zo na sa number waya, sai ya kira ya ga yadda zan wasa da shi. Shi yasa kada a tashi kai kira na. In na tashi kana kira na, to wallahi ɗora ka zan yi a live. Kana kira in na tashi ɗora ka zan yi a live, sai na haska ka. Shi yasa ba a munafunci da ni ko kai kira na ta ƙasa, a'a, zo kai kira na ta nan. Yawa, ta inda ne karatun zo kai kira na ta wajen, ba a kira na ta gefe, a'a. In kana da abin cewa zo nan ka faɗi. Shine maganar gaskiya, zo ka faɗi. In ba daidai na faɗi ba, zo ka ce ba daidai na faɗi ba, kowa ya ji. Ga wani nan yayi kira. Shi yasa duk wanda zai kira ya kira ta nan yanzu yanzu kuma. Duk wanda yake da abin cewa ya kira ta nan yanzu yanzu kuma. Kada in tashi kai kira na. Kada in tashi ka je kai tashancinka. Ni ba na jin 'yan tasha. Ba na jin 'yan tasha da jahilai. Amma an kai jahili ne, ko da ka bugo zan ɗauka, ko da jahilin ne kai. Tunda ai ka zo ne a matsayin kai ne kake ƙasa, tunda jahili ne kai. Kai ko da a ce ma tashanci za ka yi, zo zan baka dama kai tashancinka ka sauka. Allah zan baka dama. Akwai wani wanda ya yi kira na, saboda akwai wanda ya zo yana ta zagi na, na bashi dama ya zage ni. Sai wani ɗan uwa ya kira na, to da ban ɗauka ba sai ya yi min message. Sai ya yi min message. A cikin message ɗin abin da yake cewa, wai wallahi dan girman Allah in daina musu haka. Yace dan girman Allah na daina musu haka. Gashi abin da yake cewa, ga message ɗin nasa. Ai ya ce wai da Allah na daina ɗauka, wai na daina ɗauka idan aka kira na ana zagi na, wai na daina ɗauka dan Allah, su ba sa jin daɗi. A'a, dole ka ɗauka gaskiya. Ka ba wa mutum damar faɗin abin da yake da shi, ko da ɗan tasha ne dole ka ɗauka, ko da jahili ne dole ka ɗauka. Saboda in baka ɗauka ka sa shi jama'a sun ji ba, yaushe za su fahimci cewa a'a, wannan ɗan tasha ne, wannan jahili ne? Shi yasa zan tashi. Kada in tashi wani ya kira na, ko kuma kada in zo in yi bayani wani ɗan tasha ya je yana zage-zage. Ni ban san abin da yake ba. In yana so in san abin da yake, ya zo nan, ga nan ba nan an sa. To ina ganin zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.